Ku ji cikakken rahoton dalilin koran Nafisa Abdullahi daga cikin masana'antar Kannywood, sai kun ɗan ji wani abu daga tsokano addini da take yi, wanda malaman addini suka ce ba za su amince ba. Wanda kuma shi Abba Almustapha zai yi wannan hukunci ne sakamakon kada wani abu ya zo ya faru da sauran jaruman da basu ji ba basu gani.
Ki je ma ki auren, sai ya zama da rayuwanki da kike yi kafin ki auren kin ma fa jin daɗi.
Wa iyazu billahi, Allah ya kiyashe mu taɓewa. Ki je ma ki auren, sai ya zama rayuwarki da kike yi kafin ki auren tafi daɗi, tafi take. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To kaga dai wannan yana nuna wa jarumai da dama kada su yi aure, ko kuma ana sanar da mutane, al'umma mata, kada ma su yadda su yi aure. Kuma ana tunzura waɗanda suke gidan miji cewa idan aure bauta ne, suna cikin wani yanayi, to sa iya watsar da auren ma su koma wani abun. To jarumar da bata yi aure ba ce take gaya wa waɗanda suka yi aure da kuma masu shirin yin aure kada su yi auren, irin musifin da suke cikin auren. To ya aka yi ta sani, ya aka yi ta shiga ta gani? Da cewa wannan abin zai iya shafan mutanen da suke yin fina-finai da Nafisa masu dogon zango, sakamakon wannan ɓallo ruwa da take yi da ɓallo ruwa akan ɓangaren addini, mutane za su iya yaƙar ta. Sannan kuma idan aka dakatar da ita daga cikin wannan shiri ko kuma daga wannan masana'anta, to dukkan shirye-shiryen da ake da su da ake yi da ita sun dakata. Ku danna subscribe don ci gaba da ganin abin da yake faruwa a Kannywood.